Bayan kwana 2 da cin da na yi wa ƙanwar matar yayan nawa, kawai sai na shigo gida. Na same su zaune dukansu sun fito ƙofar falo sun zauna an ɗauke wuta, kowacce da ɗaurin ƙirji. Matar yayan nawa ta yi haka za ta tashi, kawai sai zanin ta ya kwance, sai ta dawo ta zauna har sai da nononta suka bayyana, na gansu jajawur da su. A nan take a wurin sai na ji wani abu ya doki zuciyata. Na ce, "Kai shaiɗan, kai shaiɗan, kar mu yi haka da kai, ga kayana na a gefe kuma kana nuna min kayan yayana." Sai na basar, ita kuma ƙanwar matar yayan nawa ina kallonta tana kallo na, na sakan mata wani murmushi. Sai ta sunkuyar da kai ita ma ta yi murmushi. Ina ganin haka na ce, "Ayya, zance ya faɗa. Ciniki ya faɗa, yau zan ci kayan nan kenan." Haka dai na basar ina ɗan magana da ita ƙanwar matar yayan nawa. Har ita matar yayan nawa ta saci jiki ta tashi ta ba mu wuri, sai na shiga cikin falon, sai na ya fito ita ƙanwar matar yayan nawa da hannu, na ce mata, "Kin ga ta," na ce mata ta shigo. Ta waiga haka ta ga matar yayan nawa bata fito daga ɗakinta ba, sai ta tashi ta yi kamar za ta je can, sai ta shiga ta je ƙarar watsa ruwa, ashe ta shiga banɗaki ne ta yi wanka sai ta dawo. Tana zuwa kuwa ta shigo cikin falo sai ta ce min, "Ya aka yi ne kake kira na?" Sai na ce, "Wallahi ganin ki na yi kin fara ɗaukar hankali na." Ta ce, "Na ɗauki hankalinka ko dai kana so ka ci duri?" Na sosa ƙeya na ce, "Eh to, duk abin da ya ɗaya ne." Sai ta matso dab da ni kawai sai ta buɗe min nono ta ce, "Ka gani, ka gani ƙwalelanka?" Na ce, "Ƙarya ne." Na tashi na rungume ta kuwa. Da kanta ta sa min nononta ɗaya a baki kamar da yadda aka saba. Ni kuma ina shafa ɗuwaiwukan nan nata tula-tula. Burana ya miƙe yake sukan saitin durin nata cikin zani. Haka muka yi ta rungume-rungume ni da ita, tana shafa ni ina shashafa nonuwanta ina tsotsa ina kuma shafa ɗuwaiwukanta kasancewar bata sa wando ba. Da na shafa daidai saitin durin nata ne inda gashi yake, a lokacin ne na ji gashin har sun ɗan fara tsirowa. Ita ma ta kama buran nawa, na ja zip ɗin wandona na fito da kan kaciyar. Ta sa hannunta ta murza sai ta ce min, "Kaga anty fita za ta yi, za ta tafi unguwa, ka bari in ta fita. Sai muyi abin da za mu yi ba tare da mun samu shakku ba saboda yanzu kar mu sa ta fara wani zargi." Na ce, "To shi kenan." Ta juya za ta fita na ɗaga zanin, ɗuwawukan nata tula-tulan nan suka bayyana. Burana da ban mayar da ita cikin wando ba na goga mata a bayan ɗuwawunta. Ta dawo ta zauna, ita da kanta take goga min ɗuwaiwukan nata. Ina riƙe da nonuwanta. Muka dawo muka ci gaba da rungume-rungume, ta ce, "Kaga kar mu shagala, bari ta fita." Na ce to. Na kama burata na maida ita cikin wando, ita kuma ta sake zaninta ta fita ta koma ɗakinsu. Ɗakin ta inda take kwana da ɗaya ƙanwarta 'yar ƙarama da suka zo tare. Dama hutun makaranta suka zo. Ni kuma na ci gaba da zama a cikin falo. Na saki labulen tagan ina leƙe ina so in ga matar yayan nawa ta gama kwalliya ta fita. Saboda bani da lokacin ɓata lokaci, ina so in ga na cicciki durin wannan yarinyar. Musamman ma yau ɗin nan da na shashafa ta sai na ji kamar ban taɓa cin ta ba. Kun san duri da daɗi. Haka na zauna ko ina ta sake-sake cikin zuciyata har matar yayan nawa ta gama wanka ta gama kwalliyar nata cikin ɓata lokaci. Sannan ta fito ta kira ƙanwarta ta ce, "Ki ɗora mana girkin rana. Ko da zan daɗe ban dawo ba, dama bana jin zan wuce ƙarfe 2. Ki tabbatar kin gama abincin rana da akan lokaci. Idan kuma kika ga na kai wurin ƙarfe 3 zuwa 4 ban dawo ba, kar ki jira ni. Ki kunna wuta ki ɗora mana abincin dare. Saboda kin san kaftin," abin da take kiran yayana kasancewarsa soja kenan. Ta ce, "Kin san kaftin baya son ana masa girki da daddare a gidan nan, yana son a yi komai a gama da daddare, in ya dawo a yi hira a ci abinci sannan da sauransu." Ta ce to. Ta kira ni, "Abba." Ina cikin falo na yi kamar ban ji ba. "Abba." Na amsa da ƙyar na ce, "Ya aka ne? Waye yake kira na sai ka ce na masa laifi?" Ta ce, "To kai kuma yau da haka ka zo me ke damun ka ne?" Na ce, "To ina bacci ne kin tashe ni ina hutawa." Ta ce, "A to ai bacci lafiya. Ni na tafi unguwa sai na dawo." Na ce, "To a dawo lafiya. Ko in zo in raka ki ne?" Ta ce, "A yi zaman ka bana so." Ina ganin ta fita da sauri na je bura a miƙe. Na je na jawo ƙofar gidan na sa sakata na kulle saboda kar ma ta manta wani abu ta dawo.
Ina dawowa ko na nufi ɗakin ƙanwar nata. Na je na same ta ta baje. Ga nonon nan duk ta fitar da su. Ta rantsa idonta ko tunanin me take yi, kawai sai ta ji na tura ƙofar ta ƙarfi. Na tura ƙofa, na rufe ƙofa. Ta yi firgigit ta miƙe zaune ta ce, "Kai ne har ka sa na ji tsoro." Na ce, "Kai, ta fita har na rufe gida." Ai kawai daga nan wurin inda muke a nan na kwaɓa wando na. Mu haɗu a kashi na gaba ku ji irin cin da na yi ma wannan yarinya a wannan karan. Kar ku manta a danna mana subscribe domin hakan shine yake ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda aka saba. Na gode, ni ne naku Abba.